بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke karatu a cikin littafin Sharh Manzumatul Ha'iyya wanda muke mako-mako. Idan ba ku manta ba, makon da ya wuce mun tsaya akan baiti na biyu wanda malam yake cewa wadin bi kitabillahi wa sunnanin lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Malam yake cewa dole musulmi ya bauta wa Allah da littafin Allah shine Alkur'ani, sannan da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bauta wa Allah. Dole ka bauta masa da wannan hanya, kuma duk umarnin da manzon Allah ya bayar kamar umarni da Allah ya bayar ne. Shi yasa akwai usul da malamai suke shi masadirut tashri', waje da ake babbako hukunce-hukuncen addinin musulunci. In dai kai musulmi ne, to dole a nan kake ciro hukunce-hukuncen addinin musuluncinka. Amma idan kai arne ne, kafiri ne, to ba a nan za ka ciro hukuncen musuluncinka ba. To shi yasa masu cewa a bauta wa Allah da Kur'ani kadai ba tare da sunna ba, muka ce ƙarya ne, ba sa nan, zindiƙai ne. To shi za ga wa'annan zindiƙai kafirai ƴan ƙalaƙato ko ƴan tatsine ko masu Kur'ani zalla, sai ga sun rikice. Yau su ce maka a wata Kur'ani ne ya saba wa sunna, wata sunna ta saba wa Kur'ani. Gobe su ce maka ah, ga wata hadisi an ce kaza, kai yanzu zaka yadda? To kaga su sun kasa tsayar da mu su ga mana me matsalan su, sai ga muku yan iskan gari ne kawai. Kun ce Kur'ani zalla kadai, ai ba ruwan ku ɗauko wani hadisi ku haɗa da wani aya, sai ku tsaya ina a Kur'ani zalla kawai. Duk wanda ya muku magana hadisi ce ba ruwanmu da hadisi, kuma kuma ku dai mutane mai magana mai maganan hadisi. To asali makiya ne, ba sa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da wani ƙiyayya ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka ba inda za a ce ga inda manzon Allah ya fassara aya ka ce a'a, kai baka yadda ba. Amma idan malamin ka ya fassara aya da wani Hausa ko da wani tunanin shi, sai ka ce ka yadda. Ai inda daga sai Qur'ani zalla za ku yi, ai ba ku buƙatar malamai. Qur'ani zalla ba shine in ka ga cewa aqimus salata, sai ka ce a tsaye da sallah, shikenan, shine Qur'ani zalla. Duk abin da ka faɗa bayan a tsaye da sallah, kayi wa Allah ƙarya. Haka wa atu zakata, in ka zo zaka ce me a ba da zakka ne kaɗai kawai. Duk wata sharhi ko wata magana da zaka yi, kayi wa Allah ƙarya, dan ba a Qur'ani yake ba. Yasa ba wanda ya isa ya bauta Allah Qur'ani kaɗai. Sai za a gansu su rikice, yau su ce kaza, gobe su ce kaza. To muka kawo malai yake cewa wa'annan ma mahaukata ne, ba ma a me ba a ma ba a waigawa ma a kalle su, saboda sun zo da wani abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba, hankali bai taɓa ɗaukan wannan abu da suka zo shi ba. Na'am. To malai yake mana magana cewa masadir tashri' akwai littafin Allah, akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce al-aslu thalis, abu na uku da musulmai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ciro hukunce-hukuncen musulunci shine al-ijma'u. Akwai ijma'. Al-ijma' shine a samu malamai na zamani guda su haɗu akan matsala ɗaya kuma ba a samu wanda ya saba musu ba, wanda shi ake kira ijma'i. To maganan gaskiya, ijma'in da ake dogara da shi shine ijma'in sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin fitinan ne ya faru tsakaninsu. Shi yasa Imamu Ahmad yake cewa duk wanda ya ikirarin ijma'i ya ce wannan maƙaryaci ne. Tun bayan da aka rikici tsakanin sahabbai babu wata ijma'i, dan a lokacin fitina ya faru, a lokacin al'umma suka rabu, Wane ya shiga Shi'a, wane ya shiga kaza, wane ya zama Khawarij, wane ya zama kaza kaza. To lokacin babu isnadi, kamar da sahabbai, babu ijma'i, kamar da sahabbai suke ba labari, suke cewa kafin fitina ya faru, idan mutum ya zo ya ce musu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba sa tambayin isnadi, ɗauka kaɗai suke. Amma lokacin da fitina ya faru, sai ya zama mutane ba sa ɗaukan hadisi sun tambaye ka wajen wa ka jiyo. To shi yasa ijma'in da ake ɗauka ijma'in sahabbai ne kafin fitina ya faru tsakaninsu. Amma tun da aka Sayyidina Usman ba ƙara ijma'i ba har yau. Shi yasa babu wata ijma'i har yau. Duk wata matsala ka ɗauko mata ijma'i, in Allah ya saka same wanda ya saba mata. To wannan ijma'in shi ake kallo. To wannan ita ce Ibn Taymiyyah ke cewa masadirul ma'suma. Yake cewa wannan su ne masadir wanda Allah ya keɓance su, kuskure bai shiga cikin su. Ijma'in sahabbai ba kuskure ba ne. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ijma'i cewa duk wanda ya bar sallah menene? Kafiri ne, ya fita a musulunci. Wannan gaskiya haka take. To ijma'i da ya biyo bayan su kuma wannan za a duba ne, in ya tabbata yana da nassi sai a ɗauka, an babu nassi ba sai a aje. Yace wa daliluhu qauluhu ta'ala, dalilin yin ijma'i a cikin musulunci shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah yake cewa duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan gaskiya ya bayyana masa, sai ya bi hanya ba hanyar muminai ba. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa aka ce muminai ana nufin me? Muminan farko su ne waye? Sune sahabbai. Wala duk lokacin da ka ɗauko hanya aka gaya maka wannan hadisin manzon Allah ne, haka sahabbai suka yi aiki da shi, sai ka karkace ka ƙibi, girman ka yasa ka ƙibi, to kana ƙarƙashin wannan aya fa. Dole in aka gaya maka hadisi ya inganta kuma ma'ananta ya fito, to kaga sa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ita ce soyayyar manzon Allah, shine girman manzon Allah. Manzon Allah ya ce yi kaza ka yi, ai ko baba kake da shi, idan mahaifinka ya ce kuna yana da 'ya'ya biyu, in ya ce ma Awal yi, Awal ya yi, in ya ce ma Sani ya yi, Sani ya ƙi, dan Allah wa yake girman baban? Awal. To ba ma yadda kana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah ya ce a sake gemu, sai ka kwashe gemu, ce ƙarya kake, ba ka girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fi girmama wannan 'yan demokradiyyar da su baka mai albashi, su ka fi girmamawa. Dan ya za a ce ga 'yan demokradiyya ya ce ga asa gemu, manzon Allah ya ce a sake gemu? To a ne dama asalin karatun yake, za ka yi ko ba za ka yi ba? To girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi lokacin da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske ka, ka fahimta, to nan dole ka bi. Allah ya ce idan ka bi ka saba manzon Allah ka ki bi, Allah ya ce kuma ka bi hanya ba hanyar mu'minai ba, domin su sahabbai wa suke bi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Allah ya ce za mu dandana masa azaba abin kan abin da ya aikata, kuma a ran tashin kiyama mu gangara shi wutan jahannama. Manzon Allah ne kaɗai zaka saba wa kai wutan jahannama. Amma wallahi duk duniya duk wani malami ka saba ma ba inda zaka tafi. Manzon Allah ne kaɗai zaka saba mishi kai wutan jahannama kai tsaye. Amma bayan shi ba wallahi babu. Dan duk wanda zai umarce ka dole ya umarce ka da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bai umarce ka da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka masa da'a, baka masa biyayya. Wa sa'at masira, Allah ya ce tir a ce makoma mutum ta koma wutan jahannama. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da faɗin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah yake cewa la yajma'u Allahu ummati ala dalalatin. A manzon Allah yake cewa Allah baya hada al'umma ta akan me? Akan bata. Ba za ta samu a kowane zamani a kowane lokaci ba a ce al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su haɗu akan bata. Duk abin da al'umma suka haɗu suka ce wannan abu haka yake haka yake, to wannan gaskiya ne. A yanzu duk al'umman musulmai sun yarda cewa sallan asuba raka'a nawa? Raka'a biyu. Akwai wanda ya sai ce ya saba?
To kaga wannan shine babu kuskure a ciki. Yace fal ijma'ul qawli hujjatun qati'atun. Yace ijma'i ta magana wanda aka yi akan wani matsala, ya ce wannan hujja ce mai ƙarfi. Amma al ijma'u sukuti fa innahu hujjatun zanniyya, li'annahu qad yakunu hunalika mukhalifun wa lam yatabayyan. Yace amma duk ijma'in da aka zo da shi aka yi shiru a kansa, an zo da matsala sai aka yi shiru, ba a yanke cewa wannan ijma'i ba ne kai tsaye, ya ce to wannan yana ba da kokonto, yana ba da shakka, saboda za a iya samun wani ya saba wannan ijma'i. Walakin idza qala al ulama kulluhum qawlan wa ajma'u alayhi, amma sai ka samu malaman wani zamani gabaki ɗaya suka yi magana ɗaya kuma suka yi ijma'i a kansa, walam yukhalif fihi ahadun, kuma babu wanda ya saba wannan magana nasu, fa huwa hujjatun qati'atun. Wannan hujja ce kai tsaye, yankakken hujja kenan, wanda kuma kai ka san a zamanin nan ƙarya yake a ce maka akwai ijma'i. Ah, malaman garin nan kai saka haɗa kansu akan matsala ɗaya? Babu. Akwai Izala ko ɗaya da biyu ko akwai na Kaduna, akwai na Jos, ka ko su ba sa ijma'i. Bantana a ce an ɗauko me, an ɗauko sauran. To yanzu babu wani ijma'i. Amma kawai kana tattauna da wani sai ka ji sai ce ai wannan matsalar ma ijma'i ne, sahabbai sun yi ijma'i, ai malamai sun yi ijma'i. Wallahi baka san ijma'i ba ne. Ijma'i suka ce sai malaman duka zamanin mujtahidai suka zauna akan magana ɗaya, wanda kuma duk bayan mutuwan, bayan rikicin sahabbai ba ka samu wannan ijma'in ba, kuma har duniya ta shi ba ka samu wannan ijma'in ba. Shi yasa ijma'in sahabbai shine abin dogara, amma ijma'i bayan sahabbai ba abin dogara ba ne, dan zaka iya samun wani ya saba masa. Kawai za a duba yana da dalili a Qur'ani da sunna sai a ɗauka, in ba shi dalili sai ka ajiye musu. Sai al-masdar rabi, abu na huɗu da ake ciro kunce-kuncen musulunci shine al-qiyasu, shine qiyasi. Shine me? Qiyasi. Wa huwa ilqa'ul far'i bil asli fil hukmi li'illatin tajma'u bainahuma. Shine akwai asali, hadisi ne ya zo. Misali, muna yawan buga misali da wannan misali. Hadisi ne ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka je gidan mutum kai me ka ƙwanƙwasa so uku bai ɗauka ba, ya za ka yi? Sai manzon Allah ya ce ka wuce. Sai wani malami a wannan zamanin, in ban manta ba, kamar Abdulrazak Yahya Haifan ne, ya ce to wannan shi ma yake ganin cewa idan ka kira mutum sau uku a waya bai ɗauka ba, kaga kira shi na huɗu. Kun ga sai me? Sai kiyasi da wancan hadisin. Domin lokacin da ka je gidan mutum ka kwankwasa, me kake nema? Izinin me? Magana ko? Lokacin da ka kira mutum a waya, me kake nema? Izinin magana. To kun ga yanzu akwai illa da ya haɗa su. Haka kuma suna buga misali Qur'ani, wala taqul lahumu fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Qur'ani ya ce kan mu ce ma iyayenmu magana kowace irin magana da zai bata musu rai. Qur'ani ya hana, musulunci ya hana kama babanka magana wanda ran shi zai ɓaci, ko da uf ka ce in ka san zai ɓata masa rai, wannan kayi zunubi a wajen Allah. To amma Qur'ani bai zo cewa kar ka mara babanka ba. Duk ayan Qur'ani ba ayan ta zo cewa kar a duka mahaifi, amma kuma gashi ta ce kar a masa me? Ɓata masa rai. To sai malamin sa ce wannan ana kiran shi qiyasul aula. Kun ga shi ma nan qiyas ne. Me illan cewa kar ka ɓata masa rai? Kar ransa ya ɓace, kar ransa me ya ɓace. To in ka kwaɗa masa mari fa, ransa zai ɓace ko daɗi zai je? Ransa zai ɓace. To kun ga illan ya haɗu. To sai ya zama ta ƙiyasi aka ce haramun ne dukan iyaye, saboda an samu asali a Qur'ani Allah ya ce kar a ɓata musu rai. To wannan ita ce ƙiyasi. Wa huwa ma yusamma qiyasul illa. Akwai ƙiyasi kala biyu, akwai ƙiyasul illa, akwai ƙiyasul fariq. Akwai ƙiyasi mai illa, akwai ƙiyasi wanda ba a ɗauka. Ba a ɗauka. Yanzu ‘yan maulidi da suka zo maulidinsu sai suka ce ai manzon Allah ya taɓa maulidi. Muka ce a ina? Suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da azumin yaushe, azumin ranar Monday, sai ce ranar aka haife ni, ranar aka haife ni. To manzo Allah me a nan?
Azumi. To sai 'yan ɗariku suka ce ai gashi ya yi azumi a ranar da aka haife shi. To su kuma me suke yi? Titi za a shiga a yi rawa ko? To yanzu wannan da wannan akwai haɗi? Babu haɗi. Kiyasi ce wacce ba ta da illa. Farik. Kiyas ma farik suke cewa. Kiyasi ce wanda ba ta haɗi ba. Ba za ta yi ba. Da ka ce mana ma'a'a tun ga manzon Allah yana azumi ne, to ni kuma bari in ciyar da mai azumi ranar Monday, kaga sai mu ce to wata da ba matsala. Kuma kai ka ce maulidin ka shekara shekara, shi kuma manzon Allah yaushe yake yi? Monday Monday. To kaga wannan kiyasi ce wacce ba ta da amfani, wacce ba za a ɗauka ba. Malai ce wa qad qala bihi jamhuru ahli al-ilmi wa ankarahu zahiriyya. Malamai da yawa na mazhabobi da malamai magabata sun yarda da kiyasi, amma 'yan zahiriya ba su yarda da kiyasi ba. Suna su Ibn Hazmin an Andalusi. Yace wa ba'dul Hanabila, haka wasu daga cikin Hanabila su ma sun inkarin kiyasi. Wa tawa'iful qalilatun min ahli ilmi, da wasu malamai da yawa daga cikin ahlul ilmi. To kaga shi ma kiyasi a nan ba ijma'i ba ne. Baka cewa duk malaman duniya sun ijma'i akan kiyasi hujja ne, in ka faɗa ka yi ƙarya. Saboda an samu wanda suka saba, amma dai yawancin malamai suna ɗaukan kiyasi ma illa ko kiyasi illa ko kiyasi aula, suna ɗauka ana kafa hujja da shi, wanda kuma wannan magana ita tafi daidai. Saboda wancan misali biyu da aka buga. Yake cewa walakin jamhur al-a'immati ala qawli bil qiyas wa huwa dalilun sahihun idza tawafarat shurutuhu al-madhkur fi kutub al-usul. Yace maganan qiyasi ya tabbata a musulunci, amma da sharuɗa kamar da malaman usul suka bayyana sharuɗinsa. Dole sai an samu illa da ya haɗa su, wanda za a mai da far'u alal asli. In ga ɗaukar tafan fiqihu usul fiqi za a gani bayani da yawa. Yace tabqa iddatu usulin mithlu qawli sahabiyyu wa mithlu istishab al-asli. Hadhihi al-umur ikhtalafa ulama'u fiha wa khilafu fiha qawiyyun. To akwai wasu usul da wasu malamai suke da shi, Imam Malik yana da su da yawa. Wasu malamai suna da ƙa'idodin da suke cire hukunci abin nan. Malai ce wanda yake shine qaulus sahaba. Shin maganar sahabi hujja ce ko ba hujja bace? To nan an samu saɓani mai girma, amma abin da yafi daidai shine idan sahabin yayi magana ba a samu mukhalif ba. Sahabi ya ce kaza sai a samu wani sahabi bai masa inkari ba, to wannan yana zama hujja. Amma in sahabi yayi magana sai aka samu wani sahabi ya masa inkari, ko sahabi ya magana sai a samu ya ci karo da aya ko ya ci karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar sahabi a nan ba hujja ba ne. Ga misali da yawa. Aikin hajji, tamattu'i yafi me? Yafi falala, haka ya tabbata a hadisi. Amma Abubakar da Umar suna ganin kaman kirani ko ɗayan yafi me? Yafi falala. To kaga a nan ba za a ɗauka magana Abubakar da Umar ba. Kamar yadda Abdullahi bin Umar ya zo yana magana da wani, yana ce musu ga wanda ya bi, sai aka ce walakin qala Abubakar wa Umar kaza wa kaza, sai ya ce aqul lakum qala Rasulullahi wa taqulu qala Abubakar wa Umar. Yake cewa ana ce muku manzon Allah ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar. Allah ya kara musu yadda. Ashe kun ga me, in aka zo maganar sahabin, in ya samu khalaf, ya samu an saba sunna ko wani sahabi ya masa inkari, to wannan ba a kiran shi hujja. Haka istishabil asli wata ƙa'ida ce cewa a zauna a asali, domin ita addini asalinsa me haka ake a sake. Ba ka iya sa mutum abu a addini sai kana da me, sai kana da hujja. Ko fahimta? Addini asali ba ka iya sa mutum sai da hujja. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran Sayyidina Umar kafin sako da ayin hijab, sai ga inda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da inda mutane suke shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Umar ya ce kai manzon Allah, da ka umarci matan nan naka su yi me, su samu hijab.
Sai manzo Allah ya ce a'a, ba umarce ni ba. Ashe addini idan ba umarce ka ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Shi yasa duk wanda ya ce ka zo ka yi wani abu addini ne, sai ka tambaye shi me, sai ka tambaye shi hujja. Wannan shi ne istishabul hal. Kowane ne ya ce ai ga wani abun aka yi za a samu lada, sai ka ce to ina hujjanka yake, ina hujjanka yake? To wannan shi ma malamai wasu sun yarda da wannan ka'idan, wasu bai su yarda da wannan ka'idan ba, amma dai ka'ida ce wanda ake amfani da ita sosai, kuma wanda yana da ƙarfi sosai, kamar misalin da muka buga yanzu. Yace amma al-khilafu fil qiyas fa huwa khilafun da'ifun. Malai ya ce amma saɓani da aka samu akan qiyasi, ya ce saɓani ne mai rauni. Wal jamhuru ala al-ihtijaji bil qiyas, walakin al-imam Ahmad yaqul al-qiyas yuzhabu ilayhi inda ad-darura. Imam Ahmad yana ganin cewa qiyasi ba amfani da shi sai an shiga mai halin matsi, sai a qiyasi. Mislul maitati haythu yuzhabu ilaiha inda darura, kamar inda mutum zai ci mushe idan ya shiga mai cikin kanci, idan ya shiga cikin lalura. Fa iza wujida an-nasu fi kitabillahi aw sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam fala hajata ila al-qiyas. Imam Ahmad ya ce idan aka samu sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hujja a Qur'ani ko a sunna, ba a buƙatan qiyasi, domin ita qiyasi da ijma'i ana buƙatan su ne lokacin da aka rasa me hujja a Qur'ani, hujja a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam yujad yuzhab ila al-qiyas min bab ad-darura. Yace in ba a samu ba sai a je a bi qiyasi, amma a babi na uzuri. Sai malai ya ce fa qaulun nazimi rahimahullahu ta'ala wa din bi kitabillahi wa sunnani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu, yani ij'al dinaka ma'khuzan an kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace abin da wannan mai nazm yake nufi shine ka dinga ɗauko addininka a littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hiya ahadisu sahiha. Idan muka ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hujja ce, muna nufin wanda ya inganta. Idan hadisi bai inganta ba, a kiran sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan kai ilimin mustalahul hadis, idan ka zo kan hadisi bai inganta ba, ko ka kawo shi bai inganta ba, ka faɗa cewa bai inganta ba, ko kuma ka kawo shi mai ƙila, ka kawo shi sigatul marad dan mutane su gane cewa me wannan hadisi ba na manzon Allah ba. To wa'annan shaidanu masu faɗa da hadisi kullum sai sun ga ɗauko hadisi mutattu wanda bai inganta ba, sai a zo a ce ai ga wata hadisi kaza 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 kaza. To hadisi wanda bai inganta ba, ba da me, ba daga manzon Allah ba ne, kuma ba a jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan shaidanu yan Kalakato suna cewa wai kaje wai maganar ne kuma wai akwai na ƙarya akwai na gaskiya, wai sai an tantance. Sai mu ce masa kai shaidani, Qur'anin da ka kawo shi ma haka aka yi masa. Lokacin da aka zo haɗa Qur'ani sai da aka tantance, aka tara sahabbai, wanda ya kawo, wanda ya kawo, aka tantance kafin aka rubuta Qur'an da ke hannunka. To ita ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka yi mata. Yace amma ma jaa an ghairihi, ya ce amma duk abin da ya zo ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, duk wani hujja, duk wani karatu da ya zo ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, fa yunzaru fihi. Yace to abin dubawa ne. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya inganta zaka yi me, zaka sallama ne. Amma idan ba hadisin manzon Allah ba ne fa, to kana da yanci ka me, ka duba. Shi yasa kamar yadda Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa aqidan Ahlus sunna shine duk magana da aiki na addini na wani mutumi za mu auna shi akan me, akan wannan abu guda uku ne. In ya daidai mu ɗauka, in bai daidai fa mu ajiye masa. Kowane ne, kafa tun da kan Abubakar Siddiq, kafa Sayyidina Umar, Usman, Aliyu, ka zo kan Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ka zo kan waye, ka zo kan su Ibn Taymiyyah, Muhammad bin Abdul Wahhab, ka zo kan su Albani, su Bin Baz, su Usaimin, su Fauzan Fauzan, su Mahmud Gumi, ka zo kan su Sama'ila Idris, ka zo kan malaman da suke raye yanzu, ka zo kan su Sheikh Jafar, su Sheikh Albani da Malam Dr. Idris, Da Sheikh Sambo Rigacikun da duk sauran malaman da ka sani da suke dangana kansu ga sunna, to kowaye a cikinsu in yi magana ko yayi wata aiki, mu fa mun waye, sai mu auna. Saboda ba wanda ya cancanta a bi shi sai manzon Allah. To ya kamata mutanen Najeriya su gane, wallahi ya kamata mu samu ‘yanci. Kai bawan Allah ne, su ma bayin Allah ne. Ba wanda ya ce ka bauta ma wani malami fa. Shi duk wani malami a Najeriya, da wanda ya mutu da wanda yake da rai, idan yayi magana sai ka auna. Shugaban ƙungiya ne, sakatare ne, wane ne, wane ne, shugaban malamai ne, na majalisa ne, wane ne, wallahi tallahi sai ka auna. Idan ya dace da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka kai amfani da shi. Idan bai dace ba, ka ajiye masa, kai masa addu'a. Wannan wajibi ne, dole sai mun yi haka. Shi yasa awam, mutane gama gari, ku daina ruɗuwa da abin da waɗannan malamai 'yan bidiya da rigan sunna suke yi. Ku daina ruɗuwa. Dukkan malamin Najeriya, ba malamin Najeriya, malamin duniya ma da yake zama abin koyi, babu ko ɗaya daga ciki. Ba wanda ake koyi da shi. Shi yasa mu baka zuwa za yi magana addini da kai ka ce mana malam wane ya yi kaza ko malam wane ya ce kaza. A in ka ce ya ce kaza, sai mu auna. In yayi kaza, sai mu auna. Mu bayin Allah ne, ba bayin malamai ba ne. Shi yasa mu wannan ita ce aqida mu. Shi yasa ko tattauna da mu fa zaka yi, zaka sha wahala, domin za mu ga maka ka'ida aqidan mu, kitabu wa sunna wa ijma'u sahaba. To duk wani usulubi, duk wani ka'ida da za ka kawo, duk wani maganar malamai da za ka kawo, ni da kai za mu goma mu auna a can ne. In ba ka yi auna ba, mu alhamdulillah za mu iya aunawa. In ya daidai mu ɗauka, in bai daidai mu ajiye masa kayansa. To shi za ka tattauna da mu ba yake da wahala. Shi za ka tattauna da mu ba a cin lokaci, saboda sai ka fara yadda da usul ɗina da aƙida na tuku. In na san usul ɗina da aƙida da kai bai ɗaya ba, ba zan tattauna da kai ba. Kai a usul ɗinka akwai kitabu wa sunna, sannan akwai mai, akwai ijma'i, sannan akwai mai aikin malamai ko maganar malamai. Ni ana babu wannan, babu wannan. Shajja fa yi magana, zan auna, yayi daidai to sai mu ɗauka mu masa addu'a, bai daidai ba sai mu ajiye masa addu'a. Albani, Allah ya masa rahama, in ya faɗa magana za mu auna, ya daidai mu ɗauka, in bai daidai ba mu ajiye masa addu'a. Wannan shine aqidar mu tun da kan Abubakar Siddiq har zuwa na ƙarshe, aikin mu kenan mu. Saboda haka kakka ruɗu ga magarin mutane, kaga wai malami yana kiran sunna amma yana zuwa me, yana zuwa wajen yan bidi'a, suna cin abinci da yan bidi'a. Yanzu wancan alƙalin, gwara ma za alƙalin kuma, wallahi kuskure ne da wasa addini da muke wa dinga kiran shi malamin comedy. Wallahi babu kyau. Na ji da yawa ɗalibai suna faɗa da malamai, wallahi babu kyau. Haramun ne a kira wannan wai malamin comedy. Sai dai ku zare ko kira shi malami ko ku kira shi mai ɗan comedy. Amma ka ce malamin comedy, ka mai da addinin wasa kenan, kamar da shi ma mai da addinin wasa. Wancan zindikin tsinannen can ɗan Zaria, wancan ɗan iskan wanda aljanu suka shafe shi, za ga yana magana kai yana rawa, aljanu sun riga sun make shi, zindiki mushriki, ya zo na faɗan shirka da tsakar rana, amma ka samu wani ɗan uwansa mushrikin wai je kai masa me, ya kai masa ziyara. Ni tun da nake daman ban taɓa ɗaukan wannan alƙalin wai malamin addini ba, dan kuskure ne. Dan wannan ya kamata malamai su ja shi ɗaki su koya masa, su ja masa suratul Tauba, ya haddace ai, an ce alarama ne ko, ya je ya samu tafsirin suratul Tauba sai shiga taitayinsa, domin ya mai da addinin abun mai abun wasa. Yayin da za a gaya mishi zuwa wajen wancan mushrikin da kai fa ya saba wa musulunci gabaki ɗaya, ka rusa addini, zai ce maka ai shi ya je dan me, dan ai raha ne. Haka zai gaya maka. Sai ya gaya masa qul a billahi wa ayatihi ko wa rusulihi kuntum. Abin da yake yi kenan. Burinsa ya zo ya samu majalisi, ya samu mutane, ya ga 'yan duniya abin da suke buƙata kenan, wai dinga ba su dariya da addinin, da addinin. To shi yasa ni a waje na ma ban mishi cikakken ɗaukan ma musulmi gaskiya, kuma ko a gaban shi zan gaya masa, saboda a waje na mai wasa da addini ne, kuma ba ni kaɗai ba, kowa ya sani wasa da addini. Kuma addini, duk wanda ya wasa da addini arne ne, ya fita a musulunci. Ko wasa kake yi ko da gaske kake, in dai addini zaka wasa da shi, arne ne kai. Shi yasa na sha faɗa ma 'yan Hausa fim, wallahi nake ce ma 'yan Hausa fim, duk iskancin za su je su yi, amma ku daina shigar da addini cikin Hausa fim.
Na rantse da Allah, da a zo ana sallah ɗaya a Hausa film, director ya ce cut, cut, kai cutting. In an tambaye ka ba gama sallan ba, ka ce ai fim kuke yi. Na rantse da Allah, gwara ku fim ɗin Hausa tsirara. Na rantse da Allah, gwara ku fim ɗin Hausa tsirara. Wallahi ya fi muku alkhairi. Ko kuma ga ana fim wani yana jin karatun Qur'ani, sai iskilanci kala kala. Wannan kafirci ne, fita a musulunci. Kafirci ne. To shi sa ni a wajen alƙalin nan ba musulmi ba ne. Shi za ga ma ɓata lokaci ba. Ba wani ɓata lokaci. Ba abin da ya ashe musulunci. Annabi Musa ne fa yake ce mutanensa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, qalu atattakhiduna huzwan, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Kaji fa, ya ce Allah an musu kisa ne, annabi kai ne annabi a cikin mu, kuma an kashe mai dan uwa, muna so mu san wa ya kashe. Me ya kamata ya ce musu? Me suke buƙata? To ku zo mu je, kai tashi, wa ya kashe ka? So sai Allah ya ce musu su yanka saniya. Sai suka ga ana musu wasa da hankali. Me ya haɗa kashe mutum da kuma yanka saniya? Sai suka ce kaka mai da mu mana sakararru mana, kakka mana wasa mana, ba wasa muka zo yi ba. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sai ya ce na tsiman tsari Allah kai sa mu cikin jahilai. Malamai suka ce duk mai zuwa wajen wa'azi, wajen karatu, ya jawo aya da hadisai ai dariya, wannan jahili ne, ba abin da ya shi da addini. To yaushe mutane za su ga girman addinin? Kullum an zo an jawo an dariya, kullum an zo an jawo an dariya. Ba shi ba ne ta kai an fara gayyatar malamai wajen biki. Ka duba ga iskanci, rainin hankali. Wajen biki, shi yanzu wancan zindikin arnan can na Zaria, can na gan shi kai shi wajen wani reception ba. Ka duba ga mutanen Najeriya jawon kansu bala'i. Mutum ya zo ya ma Allah shirka, ko kuma yanzu ya koma wajen biki yake zuwa. Kuma da ya je wajen bikin wa ana malam lissafin mana lissafuwa ana tafi. Dan Allah ka duba ga ƙasar da muke ciki. Mutane ba a san Allah ba. Na tabbata da wancan zindikin na Zaria da a ce ya fito yana zagin malaman izala ne, tsakanin ku da Allah wancan alƙalin zai tafi? Wallahi ba zai ce ba. Shi yasa muke ga muku ƴan izalan nan, wallahi tallahi ƙungiyansu ya fi Allah a wajensu. Yanzu kai ka san alƙalin nan ko hauka yake ba zai kai mu da ta Idris ziyara ba. To da Allah abin da da ta Idris ya faɗa in ma ya kuskure akan musulunci, da abin da wancan na Zaria ya faɗa, wa ya fi laifi a wajen Allah? Amma ya goma ce kai mu wancan mushrikin ziyara. Amma ga wancan ka ce kai Ahlus sunna, shi Ahlus sunna, kawai dan yana suka yana ga mu gaskiya ƙungiya ba musulunci ba ne, amma kun ƙi jinin sa. Na rantsa da Allah ba zai je ba. Ba zai je ba. Amma da yake ƙungiyar suke bautawa, kaga ya kama hanya ya tafi. Kuma fa da uwar alƙali ake zagi ko uban alƙali ake zagi ko Yahaya Jingir ake zagi, na rantse da Allah ba zai je wajen wannan mutum ba, ko da yana da gaskiya kuwa. Amma ana zagin Allah, ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da yake zindiki ne, bai san mutuncin Allah, bai san mutuncin manzon Allah ba, ya wanke kafa ya tafi. To ka ku rudu, su ba ɗaukan addini a wajen wannan malamai, kuma aikin su ba addini ba ne. Abin da yayi za a auna ne mai a kitabu wa sunna. Karatun da muka yi a baya mun ji cewa Ahlus sunna ko sallama ba su dan bid'a. Balantana wannan ma mushriki ne, zindiki ne, ba ma magana dan bid'a ba ne. Wannan ba maulidi yake yi ba. Zuwa yake yana kiran mutane bautan waliyai, kiran waliyai kuma bayan Allah. Duk duniya ba bala'in da ya kai wannan. Shi mutanen annabi Nuhu suka yi, Allah ya turo musu annabi. Shi mutanen Makka suka yi, Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna kiran Lata da Uzza kuma bayan Allah. Shi fa wannan mutumin cewa ya zo a kira wali, a kira wali, abin da ake ciki a Najeriya zai zo me zai a kawo sauƙi. Wai zagin waliyan ne yasa ma aka shiga inda ake ciki. Amma wannan da yake tsinanne ne wannan alƙalin, wai sai iya kai masa. Abin ya ɗaure mun kai. Abin ya ɗaure mun kai. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, da Jingir ya zaga in ya je Allah ya tsine mu. Sai ka sani, saboda haka malamai, gama garin mutane, ku je ɗaukan aikin malami addini ne. Kowane ne magana, auna shi kitabu wa sunna, kai bawan Allah ne ba bawan malamai ba ne. In ba haka ba za ka sha mamaki a lahira kuwa. To shi sa malai yake cewa duk maganan da ya zo, magana ko aiki da ya zo ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kowaye magana tun da kan Abubakar Siddiq har zuwa na yanzu, za ka auna shi ne.
Yace fa in wafaqa kitabu wa sunna ukhidha bihi. Idan ya dace da kitabu wa sunna sai ya ɗauka. Mu ko mun girman malami. Muna buga maka me misali da Abubakar Siddiq ne dan ma ka aje malamin ka a gefe. An zo mutane suna shirka, ana faɗa mutane suna shirka, sai ka ji wani wawan ɗalibi wanda bai san ma me addini ba, sai ga yana kawo maka wasu ƙa'idoji, wai an ce iza kaza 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 kaza. A'a, bala'in da ake ciki kenan. Ana ga maka ga hadisi, ga sunna, ga aya, mutane suna kafirci, kana zuwa kana ga wai malam wane ya ce kaza. Ai tun ina gane akwai wani wataran kawai na zo na samu wani a masallaci, kullum ya zo mana sallan asuba, in dai shi zai ji an ba ni ba, kawai sai ya zo ya mana alƙunutu. Duk asuba sai ya alƙunutu. Raina ya ɓaci. Wata na buga tebur na ce ƙarya ne, ina ka samu alƙunutun nan? Kawai da yake ba shi da hankali sai yana mana babban masallaci, wancan masallacin ma ana yi. Ka ji rainin hankali. To da ya ji matsi sai ya zo ya ɗauko wasu hadisai, ya wasu abin da zai ya wuce, na ƙyale shi. Muka je taron wasu manyan malamai na duniya lokacin. Ana zuwa sai aka sa shi a gaba, da yake babban malami ne. Aka ce sallan asuba, sai yin alƙunutun. Sai ƙi. Sai da muka dawo sai in masallaci suka sami malam kafi shi gaskiya. Gashi mun je wajen ciyaki, na ce ai ko ya daina. Ba a zuwa, ni ba maganan wanda za a kawo. Shi za ko tattaunawa nake ko karatu nake, kaga ba na yawan damun kaina jin cikuso wasu maganganun malamai. Ba akwai wani malam da ya ce ba za ka fahimci addini ba sai ka san maganganun malamai gabaki ɗaya. Kuma in ka ce ka aya da sunna, aya da hadisi, ba zai iya kare kanshi ba. In ka ce kawo aya da hadisi, ba zai iya kare kanshi ba. Wala har da rashin jin larabcin mutanen ba. Wallahi in ka je ƙasashen wajen nan, ka duba Fauzan Fauzan mana. In aka tambaye shi hukunci, amma ka ji yana cewa a'a, eh, sai ya kawo aya ko hadisi, an gama. Haka in ka je fa wajen Laraba suna abu, sai ya ce maka ittaqillah. Ka ji tsoron Allah, sai ya ja maka aya, an tashi. Sai kowa ya natsu. To mu ba karatu ga jahilci malam, Allah ya kiyaye. Wa in khalafa alkitaba was sunnata fa innahu yuraddu ala sahibihi. Wala duk wanda ya magana ta saba wa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in sahabbai, za mu aje maganarsa ne, da maganarsa da kashi ɗaya ne a wajen mu. Kaka shata wani mutunci. Shi ne yana da mutunci a wajen maganarsa ba ta da mutunci, dan me? Ya saba wa nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba ne Muhammadu Rasulullah. Wanda ita ce son manzon Allah, ita ce girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wasa mun ba mu haɗa maganan wani ƙato da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya ce kaza, sai dai a haƙuri fa. Wa immatu yusuna biha, kuma su kansu malaman can da ake ta takalidi da su, su ma da wanda suka wasici suka ce idan magana ya sawa na manzon Allah a ajiye ta, idan magana ya dace da na manzon Allah a ɗauka amfani da shi. Ɗan uwa, wannan shine addini ba, shine addini. Ka dai kallon malaman izala, ba ruwanka da su ba, a kabari ba za a tambaye ka su ba. Duk abin da wani malamin izala ya na Jos ko na Kaduna ne, auna da littafin Allah da sunnan manzon Allah, ka auna da ijma'i da aqidan salaf. In ya daidai ka ɗauka, an bai daidai ba a je masa, ka ci gaba da masa addu'a, ba mu ce ka zage shi ba. Wannan shine karatu. Yaqulu Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i yana cewa rahimahullah ta'ala, idza khalafa qawli qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fakhudhu bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wadribu bi qawli urdil haidi. Kaji fa, wala ko bai faɗa ba mu haka za mu. Ko Imam Shafi bai faɗa ba, wanda ya faɗin nan wallahi mu shi za mu. Yace idan magana ta sawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ka ɗauko magana ka buga ta ƙasa. In ji waye? Imam Shafi'i. Shi yasa mu ba ƴan mazhaba ba ne, mu ba wasu ƴan malamai ba ƴan ƙungiya ba ne. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Mu kawai ƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Duk wanda ya mana magana ta zace da na manzon Allah, ko iblis ne, sai mun ɗauka. Allah, iblis ya zo ya faɗa magana, mu duba ya dace da manzon Allah, za mu ɗauka mu ce amma iblis ne. Haka duk girman Imam Malik yi magana, sai mu ajiye, mu ce Imam Malik nan ka saba, ba kai daidai ba, mu yadda maganan ka, sai mu ɗauka na waye? Manzon Allah. Kuma Imam Malik, Imam Malik ɗin ne. Ka san wasu kwakwalwansu ya kasa ɗauka ne, wai suna ganin mujarradi idan ka saba maganar malami to lokacin mutuncinsa. Wannan ba haka yake ba.
In malamin kuna raye da shi ne, ka gane mai son zuciya ne, sai ka me, sai kai fata-fata shi a Hausa ma a sako. Amma malamin baka zaman da shi ba, ya ga ya wuce, to sai ka masa addu'a a wuce wajen, musamman ina da aqida mai kyau. In ba shi aqida da ba abin da ya haɗa ka da shi. Wa yaqulu Imamu Malik rahimahullahu ta'ala: kullana raddun wa mardudun alaihi illa sahiba hadha al-qabr. Imam Malik ya cewa dukkanmu, kun ji ko? Ya ce za a ɗauka, za a iya masa raddi, za a iya ɗaukan maganarsa, za a iya ajiye masa maganarsa, za a jefa masa maganarsa, illa sahiba hadha al-qabr. Sai ce sai dai ma abocin wannan kabarin. Malai ce ya'ani Rasulullahi, yana nufin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu kana yudarrisu fi masjid an-nabawi fa yaqulu illa sahiba hadha al-qabr فالرسول لا يرد alaihi abadan. Kaji aqida malam, kaji san manzon Allah. Tijjani ne magana auna. Kaga Tijjani ma magana zaka auna ne? Ko Fir'auna ya zo yanzu ai sai ya ga wanda ya fi shedananci. Ai Tijjani ma ba shi magana zaka auna. To ko dai waye magana sai ka auna. Ya dace na manzon Allah ɗauka, bai dace fa aje. Manzon Allah ana auna maganar shi ne? Sai a ƙungiya malam ana aunawa. Shegu kenan. Shi za ba dole mu ki ƙungiya ba, ba inda za mu so ƙungiya ne. Wallahi ƙungiyar Izala ana auna maganar manzon Allah. Wallahi ana auna, su ma sun sani. Idan aka ɗauko hadisin manzon Allah sai a samu wasu tsinanu wai kwamiti. Allah ya tsine musu albarka. Wai sai a zo sai a ce maganar manzon hadisin nan to yanzu ya za a yi? Sai ka samu wani iblis shaidani a cikin su sai ya ce eh, hadisin ya inganta, to amma zai tada hayaniya, saboda haka a bar hadisin. Me hayaniya shi a wajen shi? In ya faɗa mutane za su watse. In ya watse kuma yan demokradiyya ba su nemo shi ba. To ka ji hayaniyan da zai tayar fa. Allah ya tsine musu albarka. Wala duk wanda zai ɗauko hadisin manzon Allah ya auna da maganan wani, wallahi tsinanne ne, Allah ya tsine masa albarka wallahi. Ai maganan manzon Allah in ta zo kawai ta zo. Maganan malamin ka ne aka tsaya ka auna na manzon Allah, ba maganan manzon Allah ka auna da na malamin ka ba. Malamin ka ne in yi magana za mu je mu duba me? Mu duba manzon Allah ya ce, amma manzon Allah ya magana fa za mu duba na waye? Ba wanda ya kai shi daraja, shi sa ba za mu duba na kowa ba. Amma ƴan mazhaba me suke cewa? Manzon Allah ya ce, suka ji an ce ai mazhaba kaza ta ce, Allah ya tsine muku albarka da kai da su. Malamai ku tsaya, ku tsaya ku bauta wa Allah. Manzon Allah kaɗai aka turo ya zo ya me ya koya maka addini, ba turo maka Maliku ba, ba turo maka Shafi'i ba, turo maka Abu Hanifa, ba turo maka Ahmad ba. Su ma duk ga sun barranta, sun ce ba ruwansu da wannan abin da kuke yi. Babu. To amma wai yanzu wannan saba manzon Allah shine fiqihu fa, kuma shine malinta. In zaka zo yanzu a Najeriya kana so mutane su gane kai malami ne, to in ka sa malam malam ɗinka ka zo sai ka ɗauko ta littafi haka, an shiga matsala ɗaya, tsarki ce ba. To sai ka buɗe, sai ka kai wata ɗaya ka ce eh, Sauri ya ce kaza amma ya saba mishi ka, wannan fa kai ne malami. Amma ka zo tsarki ka ce ga inda manzon Allah ya tsarki, ga hadisi an wuce. Wannan bai nuna ilimi ba, sai ka ji ɗalibai suna cewa wannan bai nuna ba, wai babu shauƙin ilimi a cikin. Wai saba manzon Allah ita ce me wai ilimi, wai auna hadisin manzon Allah da mazhaba wai ita ce ilimi. To Allah ya tsine mu wannan ilimi. Saboda haka ba wanda za mu auna maganar manzon Allah da maganar shi, baka isa ba. Yasa manzon Allah ya ce mu bar gemu, ko sai ga mun bar gemu, ba abin da ya shafe mu, ba abin da ya shafe mu. Ko maganan wa zaka ɗauko ba mu saurare ka ba. Me yasa aka zo maganan aure kuke ɗauka kai tsaye? Ba yasa ba ku aunawa? Saboda kuma wallahi wannan shine imani. Wallahi in baka da wannan kai fa ba mumini ba ne. Wallahi tallahi in dai aka ɗauko maganan manzon Allah ka dinga aunawa da maganan wasu, wallahi kai ba mumini ba ne ba. Shine Muhammadu Rasulullah din ba sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne. Babu shugaban kungiyanka a ciki ba, babu Khomeini, babu waye, babu Zakzaky ba, babu shi. To amma yanzu wannan magana sai zama abun magana. Ban ce ka bi ni ba fa, ban ce ka bi babana ba, wane ce ka bi? Manzon Allah da ya gani a Qur'ani. To me abin tashin hankali ana? To shi sa bala'in da ya kawo mu kenan. Yanzu wannan iskancin shine fiqhu, shine ilimin fiqhu na zamani. Kawai ka je ka tara maganganun malamai akan duka tun ciwon kai, amma hadisai baka tara ba. Allah ya kiyaye. Malai yake cewa abadan, har abada ba manzon Allah raddi fa. To kama yi mana.
Kai raddin. Wa inna ma yuqbalu qawluhu alayhi salatu wassalam. Shi manzon Allah ana jin maganar shi ɗauka ake kawai. Amma ghayruhu fa in wafaqa alkitaba wa sunna ukhidha bihi wa in khalafa yuraddu. Amma duk wanda ba manzon Allah ba fa za a auna. Mu haka muke, auna muke, ba ruwan mu. Shi yasa mun taba zama a lokacin muna makaranta, wasu ɗalibai suka zo gidana da sallah, za a yi sallah. Sai ya ce to ni fa ƙasar zan yi. Sai wani ya kalle ni, ƙasar kwanan kinka nawa? Wajen shekara 1 na ɗauka ma. To ai Maliku kaza, wai ba zan fahimci hadisi na fi Maliku. To ne na ƙyale shi dai, na ce to in na bi Shafi'i fa? Sai ya shiru. Ka zo ka ba addini, ba ruwanka da wani Maliku ya Shafi'u. Maliku ya Shafi'i shi ma zama yayi haka ya dinga bin manzon Allah. Shi sa ma Allah ya masa falan da Allah ya masa. Ba mu nan kanta abin da Imam Ahmad ya ba Allah ya mishi baiwa. To kai baka so ka yi ne? Babu. Hadisi ya inganta, ya inganta. Duk wani ciwon kai da wani surutan banza na malamai ka je ka ɗauka, kana ɓata kanka lokaci ne. Sai haka mun ba ma cikin wannan tafiyan fiqh. A ce fiqh sai ka wannan maganar manzon Allah da maganar malamai, kuma sai ka kawo maganar malamai guda 56, ai shine a mu ba za mu yi wannan ba. Yace wa Imamu Abu Hanifa wa huwa awwalul a'immatul arba'a. Wa huwa awwalul a'immatul arba'a rahimahumullahu ta'ala. Yaqulu in ja'a al-hadithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ala ar-ra's wal ayn. To in fa hadisi ya zo to kawai ɗauka za a yi. Ko fahimta? Fa ala ar-ra's wal ayn. Karin Hausa ne na Larabawa ko? Me za mu ce da Hausa? Mun ji mun gani ko? Kawai shi kenan. Shi yasa ba za ka iya fa sunna a wannan zamanin ba sai ka sa bula a fuskanka. Ka bulbule ta kawai da bula mala. Ba ka da mutunci in dai akan sunna ne. Eh, ka aje gemu, babanka shi kuma ba shi shi. Ya ce dan Asabe a suke, ya ce baba ina no, nan ba hanyar ka ba ne. Eh, haka yake, sai ka sa bula. Malamin ka yana riƙe carbi, kai kuma baka riƙe, ya ce ka ce no malam nan ba naka ba ne. Haka yake addini ba. Shi yasa a zamanin sai ka zama tantiri zaka iya addini. Na ce tantiri ba ina nufin dan iska ba. Yanzu kana da zuciya, ka sa bula, ba ganin girman kowa sai na Allah da manzon Allah kawai malam. In ba ka mutane za su halaka ka ne su kai ka su baro, an kai kabari kuma ba wanda zai zauna da kai. Wa idza jaa al hadisu an rasul, ya ce wa idza jaa al hadisu an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ala ra's wal aini. Yace haka kuma idan maganan sahabi ya zo shi ma me mun ji mun gani kawai mun sallama. Amma na Hausan Kano ne ba. Wa idza jaa al hadisu an tabi'ina fa hum rijalun wa nahnu rijalun. Yace to amma fa in ba sahabi ba ne, in tabi'i ne, ya ce to mu ma fa inda ya ɗauko fa za mu ɗauko a wajen. Na rantse da Allah, duk littafin da za a rubuta a duniya, na rantse da Allah, a cikin hadisi da a cikin Qur'an da hadisi aka ɗauko magana. To kai me ya hana ka? Fauzan a cikin Masailul Jahiliya da ya zo tafsiri, da ya zo shari, sai yake cewa a nan sai ya ce maka wai ba ka yi fahimtar maganar manzon Allah ba, wai ba ka yi fahimtar Qur'ani ba. Yace sai suka wasu dokoki, ya ce kowa baka su duk ba shi da wannan dokokin, ba shi da wannan sifofin. Haka aka batar da mutane. Wai ba ka fahimci addini ban ji uban wa Allah zai aiko littafin da ba za a fahimta ba ne? Manzon Allah zai magana da ba za a fahimta ba ne? Manzon Allah ya ce ana afsahun nasu, ka ce ba za a fahimci maganar manzon Allah ba, amma ka za a fahimci maganar ka. Ka tashi ka je ka me ka yaki da jahilci malam. Ka koyi larabci, ka koyi usulul fiqh, ka koyi ilimin hadisi, ka koyi ilimin tafsiri. Duk wanda ya zo ya kawo maka shirme sai ka tsaya kai kanikancin maganarsa, kai kanikancin aikinsa. In ya dace ka ɗauka, in bai dace fa ajiye. Wannan ita ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarya kake ɗan ɗarika. Ana maganar san manzon Allah kana wani tashi, kana wani shauƙi, kana suma, arnan banza, ƙarya kake. Ba suma za ka yi ba. In da gaske kana son manzon Allah, zo ɗauko maganar Tijjani, ɗauko maganin Inyasi, ɗauko maganin Ɗahir Bauchi, auna magan ya dace da manzon Allah ka ɗauka, mu ma za mu bi ka. In bai dace da manzon Allah fa kai kutubar da shi, to shine kana son manzon Allah. Amma malaman ku za su zagi Allah, su zagi manzon Allah, ku kasa komai. Kuma da yake dan iska ne, sai 12 ga watan Rabiul Awwal ya zo Ka zo ka ce wai kai masoyin manzon Allah ne. Kai wallahi ka san ƙarya kake yi. Kai kake da mata a gida, sai ka auro ta, amarya ce, sai ta zo, ka ce Kande sa ruwan wanka, ta ce ba za a sa ba. A'a, ba na abinci, ce ba za a dafa ba. Da Allah tana son ka? Ai ba san ka ba ta son ka ba ko? To dan dariƙa haka ke fa. Manzon Allah ya ce asuwaki, kake zagin asuwaki. Manzon Allah ya ce a sai gemu, kake mu gemu islanci. Manzon Allah ya ce a ɗage tufafi, kake zagin tufafi. Dan dariƙa, ina soyayyar manzon Allah? Tijjani ya ce komai Allah, ka yadda. To dan Allah yanzu wa kake bi? Saboda aka kama kanka hisabi. Soyayyar manzo Allah shine mai girman maganar manzo Allah da ɗaukaka ta akan maganar uban kowa. Eh, uban kowa, kowa ne ne. Ba rashin kunya ba ne wallahi. Wanda tace addini. Kowa ne ne magana, in ya dace, in bai dace, kutubar da kayansa, ba a buƙata. Yake cewa idan tabi'ai suka yi magana, ya ce su mazaje, mu ma me mazaje ne. Nan ba cika baki ake yi ba. Waje su mazaje, su mazaje ne, ba sa bacci, sun haƙura da duniya, suna ta neman ilimi. Kai ko in ka tafi neman kuɗinka sai ƙarfe 10 aka da kai bacci. An ce hum rijalun, kai ma ka ce wa nahnu rijal. Ƙarya kake, munafiki. Ƙarya kake. Ka je ka ji tarihinsu, sai ka yi fiye da abin da suka yi, sai ka zo ka ce me hum rijalun wa nahnu rijalun. Yace ya'ani alladhi jaa an ghairi llahi wa rasulihi wa ashabihi yunzaru fihi walau kana man jaa anhu min afdalin nas. Kaji fa aqida ba? Kaji aqida. Shi yasa mutane ba su gane ba ne. Kullun ana ta maganar tauhidi na Allah, tauhidi na Allah, ana manta tauhidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kaga ƴan Ahlus sunna suke kiransu kan Ahlus sunna a nan ƙasar, ƴan izala da ƴan salafiya da kowane ne zai iya haɗa ni da kai ku yaƙi mutane akan tauhidin Allah. Amma ka zo tauhidin manzon Allah ba, shi ma ya faɗi a wajen. Tauhidin manzon Allah shine abu manzon Allah shi kaɗai, ka a mishi mai ka haɗa shi da wani wajen biyayya. To nan aka zo ba kowa zai samu matsala. Eh, to za a samu shugaban ƙungiya ya ce ai maja, mu ce ƙarya ne, ya saba wa addini. To nan fa zai ka shiga matsala. Saboda haka ita kanta wannan aƙida ce wanda ya kamata a ce mutane suna jajjada ta a nan ƙasar. Kuma in ka ce aka jaddada wannan addinin, baƙin jini za ka yi ba, kamar yadda Albani Zaria yake faɗa ko? Yake cewa fa duk baƙin jinin da ya yi fa akan wannan aƙidan ce. Cewa me? Abin manzon Allah shi kaɗai. A nan ya baƙin jini. So da in ka ce abin manzon Allah shi kaɗai, ka taro maci da waye? Da ƴan mazhaba, da ƴan ƙungiya, da ƴan ɗariƙo, da ƴan shi'a. Duk kun taro match, ba ran da ku zama lafiya da su. Ba ran da ku zama lafiya da su. To mu ma shi za muke ga mutane wannan addinin za a zo a yi. Shi yasa na sha faɗa, ni ban ma zama da mutum ma, in na san baka san wannan aƙidan ba akan shi, ban ma ɓata lokaci. Domin wallahi baka isa kai ka ɗan zo na ga ka ɗauko magana wani malami. A ƙarya kake. Mu fa magana kitabu wa sunna wal ijma'i sahaba, in ba fa to na yarda da kai mu ɗauko maganar malamin, amma muka ɗauko fa sai mu auna da me? Da maganar manzon Allah da Qur'ani. In ya daidai mu ɗauko, an bai daidai ba sai mu kutubar da ita, shikenan. Malai yake cewa ko da wanda ya magana ya fi kowa falala a zamanin. Yanzu ba fi kowa falala a zamani a cikin Ahlus sunna. To, yanzu akwai mai falala ne ba? Kowa an jahilcar da shi ko? Kowa ya zama jahili yanzu. To ba mu ɗauko misali ɗinsu, wanda dai Ahlus sunna kowa sun sallama masa ko? Sai dai ɗan kaɗan. Mu ce Mahmud Gumi. Eh, Mahmud Gumi in yi magana sai mu me? Sai mu auna. Kaga a lokacin ya fi kowa dai, kowa na ganin girmansa. Sai mu auna in ya dace sunnan manzo Allah mu ɗauka, in bai aje fa mu aje Gumi maganansa. Eh, Mahmud Gumi a cikin aƙidinsa yana ganin cewa manzon Allah ba a masa sihiri ba fa. Kuma ce duk wanda ya ce amma manzon Allah sihiri, ya ce ya kamata sarki ya sa a masa bulala. Ba ga wannan magana ai ta saba me? Ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu ɗauka? A'a, Mahmud Gumi ba za mu ɗauka ba. Eh, Allah ya maka rahama. Amma wallahi ba za mu ɗauka ba. Sunna za mu ɗauka. Wannan ita ce.
Allah mala yake cewa walau kana min tabi'ina, ko fa wanda ya faɗa maganar tabi'i ne ba. Ban buga muku misali kusan hatta su Bin Bas, wannan shine aqidarsu. Bin Bas an zo ana maganan fitan mata masallaci, a cikin hadisin sai aka samu na Aisha a wata ruwaya take cewa da manzon Allah yana da rai ya ga halin da mata suka koma yanzu ba zai basu fita masallaci ba. Sai Bin Bas ya ce ai ba ita wace manzon Allah. Kaga ba za a ɗauka ba kenan. To wannan ita ce aqida fa. Yanzu ko tabi'i ya faɗa maganan, wallahi tallahi ba za mu ɗauka ba. Yace fa in wafaqa alkitab was sunna akhadna bihi wa in khalafa taraknahu. Idan ya sawa sai me? Sai mu ajiye malamin maganansa. Wannan ita ce aqidan. Ko shi wannan sharhin da aka yi da wanda ya bitin da wanda ya sharhin, da babu aya da hadisi ba zan ma ɗauko ba, ban ɓata lokaci na akan wannan. Wa qala Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala: ajibtu liqaumin arafu al-isnada wa sihhatahu yadhhabuna li ra'yi Sufyan. Yake cewa ina jin mamakin mutanen da suka san me hadisi ya inganta, suka san mazajen hadisi, domin a zamanin su Imam Ahmad duk wani malami kowa ya san me isnadi, ya san me, ya san isnadi. Bari mu buga muku misali ka gane ne inda ake rayuwa da. Yanzu misali a ce lokacin isnadi ne, sai a ɗauko maka isnadi a ce Mahmud Gumi ya ba da labari, sai ta bi ta hanyar wancan rigirgi ɗin. Kun gane ai? Sai aka ce rigirgi shi ma ya ba da labari, to kaga automatically labarin mece ce ta tashi daga aiki. To a lokacin Imam Ahmad duk sun san wannan. Kawai ce haddasana fulan an fulan an fulan, kullu ya rufu fulan, shikenan kawai sai a ɗauka. To ya ce yana jin mamaki, wai ga maganan manzon Allah, wai sai ga ya riƙe me ra'ayin Sufyan al-Thawri. Sufyan al-Thawri babban malami ne. Yace amma abun mamaki ne, kamar yau ne ga wanda ba su kai Sufyan al-Thawri ma me mutunci da fala a wajen Allah ba, amma na aje maganan manzon Allah ana bin maganan su. Dan Allah ka duba ga bala'i. Wallahi duk malamin da muke su wallahi ba su kai Sufyan al-Thawri ba. To inda aje na Sufyan al-Thawri, waye kuma wani malami yanzu? Ai Sufyan al-Thawri al-Faqih al-Imam al-Jalil, babban malami ne. Qala wallahu ta'ala yaqulu falyahdhir alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Imam Ahmad yake cewa masu saba wa maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aikinsa, ya ce su taka tsantsan, an tusibahum fitnatun. Mu ma abin da ke ga maka kenan. Manzon Allah ya faɗa magana, kaga ya inganta, sai ka aje ka je maganan wancan, zaka iya fita a musulunci. Domin za ce alfitnatu a nan me yake nufi? Ashirk. To ma baka zama shirkan ba, sai ya ce au yusibahum azaban alim, azabun alim, ko kuma azaba a ran tashin kiyama. To dan uwa, me ya zafi? Me ya zafi? Manzon Allah ne kare na? Ko bai isa ba ne, ko bai kai ba ne? Kana da wanda ya kai manzon Allah ne? Inda ku suna shi yasa. Amma inda na san ahli suna mai hankali ba shi da wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa za a ce maka manzon Allah ya ce ka tsaya kana tantama ko kana auna da maganan wani? Ina imanin naka yake? Munafiki kenan. Munafunci kenan. To kaga wa duba zaman da muke ciki, ga san wanda zai sha yanzu sai dai Allah ya kiyaye. Mu dai Allah ya taimake mu, wallahi muna godewa Allah. Wallahi ba wanda ya isa. Ba ma a fara yin wannan da mu. Fala yajuzu akhdhu qawli al-faqih mahama balagha min al-fiqh wal ilmi illa idha kana mabniyan ala dalilin sahihin. Fauzan din kenan ya ce ba magana wanda za mu ɗauka sai an gina ta akan mai dalili ingantacciya. Duk ra'ayi ra'ayi ni ba a yi da ni. Ba wata ra'ayi, ba wata mazhaba malam, ba wata ƙungiya, ba wata dariƙa. Kawai zo ga mana manzon Allah ya me ya ce, kawai mu bi. Amma ka tsaya kana mana surutai ba jin ka za mu yi ba. Amma in kana mukhalifan lidalili fala yu'khadhu bihi. In ka kawo bai dace ba ma ɗauka, kuma za mu ga muku kirikiri ba. Wala ba ma mujamala mu. Ba ma zuwa malam kayi abu sai mu ce maka to ai ba ma a'a. Za mu ce a malam ba za mu yi ba sai da ya sa sunnan manzon Allah. Kai ma mu ilmantar da kai ko? Sai ka sani ya saba sunnan manzon Allah. Li'annahu la qawla li ahadin ma qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Idan manzon Allah ya zance, ba kuma zancen wanda zai ƙara yi. Idan manzon Allah hadisi aka ce ya fito ƙirƙi, manzon Allah ya ce a dinga asuwaki, kana buƙatar wani sharhi? Baka buƙata. Sai ka ce a ai ka fita a musulunci ɗan uwa. Mai wannan ita ce soyayyar manzon Allah, ita ce addini. Qala ta'ala, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadi Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Allah yake jamma wanda suka yi imani kunni. Shi ai ba imani ake shi ba yanzu. In dai ka da imani, Allah ya jama kunni. Yana jama kunni cewa kada ka dinga magana bayan maganan Allah da manzon Allah. Allah ya ce wattaqullah, ku kiyaye Allah, inna Allaha sami'un alim. Lalle Allah mai ji ne, lalle Allah mai ilimi ne. Saboda haka a nan za mu dakata in Allah yadda. Abin da faɗa dai Allah mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai mai tambaya? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.